To ni tambaya ta, idan ba a ba Sada Soli takara a APC ba, wanda shi ya riƙe jam'iyya ya riƙe al'umma, shin mutum uban shi za a ba takara? Babu wani mutum da ba zai yi fatan Allah maimaita mashi gwamnatin Honorable Sada Soli ba. Saboda ko mahaukaci ya san irin ci gaba da Honorable Sada Soli ya kawo. Allah shine shaida, in bacin zuwan Honorable Sada Soli a cikin APC ta ƙaramar hukumar Jibiya da Kaita, wallahi ina tabbatar ma da yanzu babu APC Jibiya da Kaita. Ko sunana Yusuf Rabi'u 12, wanda aka fi sani da suna Auta, kuma ni mutumin ƙaramar hukumar Jibiya ne.
Yusuf Auta, muna maka maraba da zuwa ofishin Hikaya TV. Me yake tafe da kai a daidai wannan lokaci?
Wato ɗan jarida, akwai wata fira da na ga kayi da wani mutum a jiya, wadda ya yi wata magana wadda bai kamata ba. To abin da ya sa ba ma za mu damu ba sosai, duk mutumin da ya kalli yaron a yanayin da yake, za ka fahimci abu ɗaya zuwa biyu. Na farko, ko dai yana da taɓin ƙwaƙwalwa ko kuma ya shaye-shaye.
Me hujjarka?
Saboda irin yanda reaction nashi yake, in ka kalle shi already za ka san ma cikin shaye-shaye yake. Saboda maganganun da ya, inda yana cikin hayyacin shi ba zai fara wannan magana ba. Kamar maganar da ya yi ta Honorable Sada Soli bai yi komai ba a ƙaramar hukumar Jibiya da Kaita, babu wani abu da ya yi. Wannan magana ce wadda inda yana cikin hayyacin shi bai kamata a ce ya yi shi ba.
Don me ba zai ba?
Saboda ni na san yaron, na san gidansu. Yanzu haka idan ka je lungun gidansu yaron, akwai security light wadda take taimaka ma uwarshi in za ta fito da daddare, ta haska mata gabanta don kada ta yi tuntuɓe ta faɗa cikin kwata. Honorable Sada Soli ya saka wannan security light. Sannan a lungun su za ka ƙirga security light ɗaya, biyu, uku, huɗu kafin ma ka zo gidansu. Kuma duka Honorable Sada Soli ya saka su. To kaga duk mutumin da ya san abin da yake, mutumin da ya tsare lafiyar mahaifiyarka, ya sa mata wani abu na haske wanda zai kiyaye ta daga tuntuɓe ko kuma cutarwa ta wani abu, bai kamata ka ce bai yi komai ba. Saboda wannan in ya diba sai ya diba, shi ma aiki ne muhimmi. Sannan kuma yaron nan inda zai je ya tambayi tarihi, ya tambayi kakan shi, ya ce zai zo ya yi irin wannan firar akan Honorable Sada Soli, kakan shi ba zai ba shi wannan damar ba.
Kan wane dalili?
Saboda shi kakan shi ya san amfanin Sada Soli gare shi, kuma ya san irin gudunmuwar da Sada Soli ya ba da cikin rayuwar shi da irin taimakon da ya yi a rayuwar shi.
Kamar me da me?
Abubuwa da dama na kyautata da alkhairi wanda ba su ya kawo mu ba, saboda akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Honorable Sada Soli da shi kakan yaron. So kaga bai kamata mu yi wannan tone-tone ba. Mun ɗan buɗa mai wani littafi ne wanda ya kamata a ce ya je ya buɗa ya diba kafin ya zo ya riƙa irin wannan maganganu. Saboda uzurin da na mashi, da ka gan shi ka san yana cikin yanayi na maye. Saboda duk mutumin da ke cikin hayyacin shi ba zai zo ya irin wannan maganganun ba, wanda shi ya san ƙarya ce, al'umma sun san ƙarya ce.
Menene shaidarka?
Shaida gashi na kafa hujja da ƙofar gidansu ma. Sannan kuma idan za ka ɗauka, idan ka je Faru Jibiya, an gina makaranta ta secondary school, ba wai a yi block ba. Honorable Sada Soli ya gina ta. Wannan makarantar baban shi ya yi ta, ko mutumin da ya zo yake talla ya yi ta? Idan ka zo Alele Road, akwai makaranta ta secondary school da aka gina a nan Magama. Honorable Sada Soli ya gina ta. Ita ma nan baban shi ya yi ta in ba Sada Soli ya yi ta ba? Idan ka je Ɗaɗɗara, an masu dam, an gina masu borehole borehole na ruwa. Baban shi ya yi wannan abubuwan? Idan ka je Bugaje, bus suka nema ta a taimaka masu su samu motar da za ta riƙa ɗauko ɗiyansu daga garin Bugaje zuwa Natsinta domin su yi karatu. Honorable Sada Soli ya ce bari a magance matsalar baki ɗaya ta dindindin. Makarantar secondary school aka gina musu. Idan ka je Makaɗa ta Jibiya, kai mutumin Jibiya ne, ka san mutanen garin Makaɗa tare da mu suke karatu a Gammande, ba su da secondary school. Honorable Sada Soli ya diba rata da nisa da ke wurin, ya tausaya masu, ya gina musu makaranta ta secondary school a wurin nan. Baban shi ya yi ta? Idan ka je mutanen da ke noma a yamma suna cin abinci sanadiyyar wannan noman, suka samu ibtila'i na matsalar injin na ruwa. Honorable Sada Soli ya siyo masa injin wanda darajar kuɗin shi sun kai 250 million. Wannan baban shi ya saye shi? Idan ka zo, sai da aka waye gari mai martaba sarkin Arewan Katsina hakimin Jibiya, kowane irin baƙo zai yi na kunya, a cikin zaure yake tarbar shi, yake ganawa da shi, saboda ibtila'i da muka samu ta gobara ta ƙona ofis ɗin mai martaba sarkin Arewan Katsina hakimin Jibiya. Yanzu idan ka ɗauka, Honorable Sada Soli ya kashe kuɗi sama da naira miliyan 50 da wani abu wurin gina mai martaba sarkin Arewan Katsina hakimin Jibiya ofis, wanda kai idan ka kalli ofis ɗin cewa za ka yi masarautar Zazzau ce. An share mana takaici, an hidda mu kunyar wannan abu. Sannan idan ka zo Jibiya, Kai mutumin Jibiya ne, ɗan jarida, kai kanka shaida ne. Idan ka zo za ka kallo Jibiya daga nesa, irin security light da aka sa taima garin Jibiya ƙawanya, ta haska garin Jibiya, in ka zo sai ka ce Jibiya London ce. Honorable Sada Soli ya sa wannan abubuwa. Idan ka ɗauka nan na riƙa lissafa mutane ɗai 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 ɗai, sai da na lissafa ma mutum 97, ɗan jarida, wanda Honorable Sada Soli kowane ya sama ma aiki a matakin federal government wurare daban-daban. Kuma da na tashi lissafin, ba wai adadin yawan mutanen na baka ba. Yanda ka san ina kiran rijista da sunan gari da sunan mutum saboda in kafa hujja, kamar yadda ka ji ina gaya location ɗin wannan ayyukan da na lissafa, kowane mutum sai da na kira sunan shi. Ni ko na san babu abin da ya fi irin ka gina al'umma, ka sama masa abin yi. Wannan ba aiki ba ne baban shi ya sama masa abin yi? Idan ka ɗauka wannan shekarar, ba zai wuce wata ɗaya da ‘yan kai ba, aka yi program, aka ba wa ɗalibai 1000 tallafi na JAMB domin su zo su jona makarantu na gaba da secondary school tsakanin Jibiya da Kaita, mutum 500 aka ba wa JAMB, wanda wannan shine program na uku da aka yi daga 2023 zuwa yanzu. Program na uku kenan, duk shekara sai an ba mutum 1000 tallafin JAMB. Sannan akwai mutane da dama da aka yi sponsoring, wanda Sada Soli ya ba su scholar, suke karatu tsakanin Fuduma, FCE, 'Yar Aduwa suke karatu, wanda cikin tallafin Honorable Sada Soli ne. Idan ka ɗauka nan aka yi program, aka tallafi malamanmu wanda ke sha'awar su je su yi karatu na PhD ko masters, domin a ƙara samun inganci ta fannin ilimi, 'ya'yanmu su samu ilimi mai nagarta. Honorable Sada Soli ya tallafa masa, ya ɗauki wannan nauyin nasu har su gama karatu. Aka ba su tallafi na laptop laptop da ₦100,000 pocket money. Idan ka ɗauka, baban shi wannan. So abin rashin kunya ce.
Masu kallon mu da sauraro za su ga cewa kana ta wannan shagube ne, har yanzu dai baka ayyana cikakken suna ko kuma wani mutum da kake wannan martani ba. Me zai hana ka bayyana shi?
Akwai yaron da ya zo jiya ya yi wannan fira da kai, wanda yake magana Honorable Sada Soli babu abin da ya, wanda ya ce al'ummar Jibiya na kiranye akan wani yaro mutumin kirki da ya taso yana tallafa ma al'umma da abin shi. Tabbas duk duniya ta tabbatar da wannan mutum da yake magana kan shi mutumin kirki ne, kuma mutum ne mai son ci gaban Jibiya kuma mai taimakon al'umma. To amma magana da yake ta al'umma na kiraye-kiraye, wannan wasan kwaikwayo ne. Mutane ne 'yan yankan wuta wanda suka zo suka zagaye wannan mutumin, suke shirya wannan bidiyoyi saboda su samu wani abu hannun shi.
Me kake nufi da yankan wuƙa?
Mutane ne 'yan raraka. Kuma mutane ne 'yan raraka.
Me hakan ke nufi?
Ka san me ake ce ma raraka?
Yi wa masu kallo bayani.
Ba wai shi ci gaban mutumin ke gabansa ba, ko kuma ci gaban al'ummar Jibiya. A'a, mutumin kirki ne, sun fahimci ya zo yana taimakon al'umma, yana tallafa ma al'umma. Suka shigo jikin shi saboda su tatse shi wani abu ko kuma su yi amfani da wata dama da Allah ya ba shi, su anshi wasu abubuwa hannun shi. So suke shirya wannan drama, saboda ba ta da bambanci da drama. Yanzu in tara mutum uku huɗu, in biya su kuɗi, in tsara musu abin da suke so su yi. Amma kai ɗan jarida, ka je tun daga bakin gada Jibiya, duk wani mutumin da ka haɗu da shi haifaffen Jibiya, ka ƙwanƙwasa shi, ka ji me ra'ayin shi game da wakilcin Honorable Sada Soli, za ka sha mamaki. Babu wani mutum da ba zai yi fatan Allah ya maimaita mashi gwamnatin Honorable Sada Soli ba, saboda ko mahaukaci ya san irin ci gaba da Honorable Sada Soli ya kawo. Akwai abubuwan da Honorable Sada Soli mu muna alfahari da shi. Wallahi ba wai ɗan majalisar Jibiya Kaita ba ne ba, ɗan majalisa ne mai wakiltar arewacin Najeriya. Ina da yaƙinin Honorable Sada Soli a cewa ranar zaɓe ya rufe wayar shi ya ce kwanta bacci. Wallahi tallahi, irin gudunmuwa da mutanen Kaita da karamci suke nuna ma Honorable Sada Soli, ko nan aka haife shi ya karamcin da za su nuna mashi. Saboda ya taimake su, ya gina rayuwarsu, ya gina al'ummarsu, ya yi abubuwa daban-daban wanda ba za ka iya ƙirga su ba. So irin wannan abubuwan da za a ce wai ana kiranye ga wane ko kuma ana kiranye ga mai girma gwamna ka ba wane takara wa ya mutu rai, wannan drama ce, wasan kwaikwayo ne. In na so zan iya shirya sama da bidiyo guda 500, kuma zan iya tara sama da mutane babu adadi, ɗan jarida, wanda za su zo su yi kiranye kan mai girma gwamna ya ba Sada Soli dama ta ya zo.
Kamar yaya?
Wai Alhaji Zakari wannan Abdulrazak, bari in baka wani misali ɗaya. Allah shine shaida, in bacin zuwan Honorable Sada Soli a cikin APC ta ƙaramar hukumar Jibiya da Kaita, wallahi ina tabbatar ma da yanzu babu APC Jibiya da Kaita.
Idan ka ɗauka Honorable Dangote yana nan bai mutu ba, raye yake. Shi ya san irin darajar da APC take da ita a lokacin da yake riƙe da kujerar ciyaman nan. APC sai da ta mutu, babu mai sha'awar ya shiga cikinta. Saboda babu wani mutum ɗaya jigo da zai iya riƙe fatin, ya taimaki al'umma cikin fatin, ya taimaki fatin, sannan ya taimaki al'ummar garin Jibiya. APC sai da ta mutu. Honorable Sada Soli da kuɗin aljihun shi yake sponsoring jam'iyya, yake taimakon al'umma, wanda ya hura ma wannan jam'iyyar da al'umma lumfashi har ta kai APC take da darajar da yanzu ta kashe adawa a ƙaramar hukumar Jibiya. In ban da wannan mutumin da ya zo ya riƙe wannan jam'iyyar, ya yi wannan ɗayan biyun, da yanzu ba labarin jam'iyyar APC ake ba. So wani mutum kawai sai ya zo ya shaƙe shi ko kuma je ya shaye-shayen shi ya ce wai kada a ba wani takara a APC. To ni tambaya ta, idan ba a ba Sada Soli takara a APC ba, wanda shi ya riƙe jam'iyya ya riƙe al'umma, shin mutum uban shi za a ba takara in an hana Sada Soli? Wani mutum ne ya yi abin da Sada Soli tun da aka tsara demokuraɗiyya, tun da aka fara siyasar Jibiya da Kaita? A kawo mana mutumin da ya kaso 1/3 na ayyukan da Honorable Sada Soli yi. Kai haifaffen Jibiya ne, ɗan jarida, ka sani na sani. Ba za a iya kawo daidai da bulok ƙwara ɗaya ba wanda 'yan majalisun baya wanda suka wakilce mu suka zo suka gina, ko da bulok ƙwara ɗaya ne. Ina baka misali, duka Jibiya Kaita ka je ka bincika, babu ko da bulok ƙwara ɗaya. Yanzu
Idan ba mai iya ja da Sada Soli a Jibiya, kila za a iya samu.
Babu shi, saboda in ka zo ka ce za ka yi siyasa da Sada Soli, asara za ka yi. Ka san me yasa? Duk mutumin da Allah ke bayan shi kuma al'umma ke bayan shi, neman abin da ke hannun wannan mutumin asara sunan shi. Ina da yaƙinin Sada Soli ba wai shi ya ce yana son kujerar Jibiya Kaita ba. Kai yanzu in Sada Soli ya ayyana ka a matsayin mutumin da yake so a zaɓa Jibiya da Kaita, mutuwa kaɗai za ta iya hana ka zama wannan mutum ɗan majalisar Jibiya da Kaita. Balle shi mutum da kanshi. Ina da yaƙinin Honorable Sada Soli sai dai ya zama irin kamar su Sanata Abu Ibrahim. Shi da kanshi ya ce ma kanshi ritaya, ya gaji da wannan wakiltar al'umma, ya koma gehe ya zama oba a cikin jam'iyya ko kuma a cikin al'umma. Wani irin ci gaba ne ake so a kawo ma al'umma da ya wuce a gina su ta fannin ilimi, a sama matasa aikin yi, a taimaki al'umma da jari? Ba zan manta ba, Honorable Sada Soli nan ya zo ya program ƙofar gidan Sarkin Arewa, ya tallafi mace sama da 2,000 da jari. Aka koma pilot, aka yi wannan program can ma aka taimaki mace sama da 2,000 da jari. Aka kai ta aka yi. Idan ka ɗauka manomanmu kwanan nan, kai kana cikin wanda suka kawo rahoto na Sada Soli ya tallafa ma manoma da injinan ruwa, noman rani, da taki da wasu abubuwa. Kuma kai ka sani kana cikin masu ɗaukar rahoto, ɗan jarida ne kai. Duk shekarar duniya yake tallafa masa da irin wannan abubuwa, iri, maganin heshi, taki. Ko ba wai a saida ba a yi discount. A kyauta ake ba manomi ya je ya dogara da kanshi. Idan ka ɗauka a duk shekarar duniya, Honorable Sada Soli yaran da ke jona karatu na gaba da secondary school, yana ɗaukar nauyin sama da yaro 500 wanda jikin shi yake ɗaukar nauyin karatun shi, shi ke biya mashi har ya gama wannan karatun. Banda JAMB da na lissafa ma yanzu ana ba da Zakariya. Makarantu masu sunan makarantu, makaranta tara aka gina tsakanin Jibiya da Kaita, tsakanin secondary school da primary school. Ba wai a je a yi block a makaranta ba. Idan ka ɗauki irin Gamman Day, block takwas aka je aka yi a cikin Gamman Day Jibiya. Banda block block da aka yi, idan ka je asibitin Magama, an zuba gadaje da katifu da sabon kayayyakin aiki na zamani. Kowace wadda ke da kwai Jibiya Local Government, babu inda aikin Sada Soli bai kai ba. Babu wani wuri inda Honorable Sada Soli bai musu sololi na ruwa ba ko kuma asibitocin shan magani. Sannan kuma irin karatu da yake ɗaukar nauyin mutane daga wannan ɓangarorin ake tsitsintowa saboda a taimaki al'ummar yankunan baki ɗaya.